Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yau ne babban kotun tarayya da ke Abuja ta sallami wasu matasa 71 daga jihar Kano tare da wanke su daga zargi da ake musu na shiga zanga-zangar matsin rayuwa a watan Agustan 2024. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. A yau ne babban kotun tarayya da ke Abuja ta sallami wasu matasa 71 daga jihar Kano tare da wanke su daga zargin da ake musu na shiga zanga-zangar matsin rayuwa a watan Agustan 2024. Waɗannan matasa da ake zargi da laifin cin amanar kasa, bayan an same su da daga tutocin ƙasar Rasha, an wanke su daga dukkan tuhume-tuhumen da ake musu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya jajirce wajen ganin an sako matasan, inda ya sha albashin bin duk hanyoyin da doka ta tanada domin tabbatar da yancinsu. A cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na gwamnan Bature Dawakin Tofa ya fitar, gwamna Abba ya ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna jin daɗin sa kan ƙoƙarin haɗin gwiwa da masu rajin kare hakkin bil'adama da suka haɗa da fitaccen lauya Femi Falana San da sauran waɗanda suka yi fafutuka ba tare da gajiyawa ba wajen ganin an sako yaran. Haka zalika, yau ne kuma mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima ya mika matasan ga Gwamna Abba Kabir Yusuf kafin daga bisani aka dawo da su Kano a jirgin Max Air. Ga dai Barista Hamza Nuhu Ɗantani ya bayyana yadda suka samu nasara a kotun Abuja yau.
Barista Hamza Nuhu Ɗantani, lawyer mai kare su wanda ake tuhuma da zargin zanga-zanga.
To, menene sabon labari dangane da waɗannan yara da ake zargi da shiga zanga-zanga?
To, sabon labari shi ne muna godiya da Allah da kuma jama'a waɗanda suka shigo addu'o'i da kuma nuna damuwansu game da garkame waɗannan yara. Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya ba da umarni ma attorney general ɗin shi ya shiga ya yi discontinue wannan charges against su waɗanda ake tuhuma. Yau mun shiga kotu kuma ya sanar da discontinue na wannan criminal charges against them.
Ma'ana, zarge-zargen yunkurin kifar da gwamnati da cin amanar ƙasa an janye, an daina wannan shari'a.
An daina, kuma duk an sallame su, an ce kowa ya tafi. Although gashi nan dai muna hanya da shugaban ƙasa ya bada umarni a zo da su fadar shugaban ƙasa, akwai da za a yi musu da kuma abubuwa da za a yi musu insha Allah.
To, an ce kamar mataimakin shugaban Najeriya ne zai sada su waɗannan yara da iyayensu. An tsara wurin da za a hallara a miƙa su?
An tsara tare da kuma shi shugaban kwamiti na humanitarian minista da shi da ƙaramin minista, state minister, duk sun hallari zaman kotu. Da abun ma ya bani mamaki, shi minista da ƙaramin minista ya da babban minista da ƙaramin ministan duk suna halartar kotu. Da ni abun ma ya bani mamaki saboda yanayin yadda suka nuna damuwansu da kuma rashin jin daɗin yadda aka garkame yara. Muna tare da su, su ne suka jagoranci zaman kotu kuma suka ƙara jagorantar ɗaukar yaran har zuwa inda za a kawo yaran.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.